أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar yadda ko da yaushe muke nuni, shine cewa a wannan shiri muna ƙoƙarin mu bayyana haƙiƙanin turba wacce Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ɗora al'ummar ma'aiki bayan tafiyarsa a kanta, ta yadda idan mutum ya bi wannan turba zai tiƙe zuwa ga ma'aiki, zai tiƙe zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya sa wajibi mai wannan bayani, kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, shine wayar gari da muka tsinci kanmu wasu da sunan ko su salafawa ko wahabiyawa ko izala ko wani abu makamancin haka, da suke ganin cewa su kaɗai su ne musulmai, su kaɗai su ne suke da addinin nan na musulunci, wanda baya bin aƙidar su, baya bin tafarkin su, ya zama ɗan bid'a, ya zama fasiki, zindiki, kafiri. Har ma idan muka kalli malaman iri-irin waɗannan salafawa, musamman takfiriyun, wanda suke kafirta mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, suna cewa dukiyarsu da jininsu da mutuncinsu ya halatta. Wannan ya zama wajibi mai wa al'umma bayani. Shin wani aƙida ta salafanci da suka tafi a kanta har suke kafirta mutane, menene tushen wannan aƙida ɗin? A shiri da ya gabata ko kuma shirye-shirye da suka gabata, mun yi nuni da cewa aƙidar salafanci ta ginu a kan cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ka da wata hanya, ba ka da wata hanya da za ka bi addinin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ka da wata hanya da za ka isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ka da wata hanya da za ka yi addinin musulunci, ba ka da wata hanya da za ka karɓi musulunci sai ta hanyar sahabbai. Wanda kuma suke nuna cewa duk wani abu da za ka yi, mutuƙar aka wayi gari ba ta hanyar sahabbai ka bi ba, to ka ɓata, kuma ba za ka shirya ba, kuma ba za ka isa ga manzon Allah ba, ballantana ka isa ga Allah. Mu kuma abin da muke faɗa shine wannan ƙa'ida da aka sa cewa ba za ka isa ga Allah ba sai ta hanyar sahabbai, ba za ka yi addini ba sai ta hanyar sahabbai, ba za ka yi musulunci ba sai irin na sahabbai, muka ce wannan magana ce wacce ba ta da tushe a ƙur'ani, kuma ba ta da tushe a sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai wasu mutane ne suka zauna suka ƙirƙiri wannan hanyar, suka tsara ta, suka yi ƙoƙari su fake da wasu ayoyi na Alƙur'ani ko su fake da wasu riwayoyi waɗanda ayoyin nan a haƙiƙa ba sa nuna a bisa habbai, riwayoyin a haƙiƙa ba sa nuna a bisa habbai. A haƙiƙa abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana a ƙur'ani da kuma ayoyin da suke kafa hujja da su, Waɗannan duk suna nuna mana hanyar mu guda ɗaya ta yin addinin nan ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. A wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, duk wanda yayi da'a ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to haƙiƙa yayi da'a ga Allah. Saboda haka Alƙur'ani ciki da bai ɗinsa, daga farkonsa har ƙarshensa, yana nuna mana ba wata hanya ta yin addinin Musulunci sai hanyar bin Allah da manzon Allah. Saboda haka abin da manzon Allah ya ce mana mu bi a bayansa, to shine ya zama mana wajibi mu bi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da ya ce mana ya bar mana nauyaye guda biyu a bayansa, su ne Alƙur'ani da kuma Ahlul Baiti, itira, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka a bisa wannan wajabci na ɗa'a ga manzon Allah, a bisa wannan wajabci na ɗa'a ga Allah, a bisa wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, abin da ma'aiki ya zo muku da shi ku karɓe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ma'aiki ya hane ku a biransa ku rabu da shi, ku bar shi, ku hannu. Annabi ya ce mana to yanzu zan bar duniyan nan, an kusa a kira na in amsa. Abin da zan bar muku a bayana wanda idan kuka riƙe shi za ku isa ga manzan Allah, za ku isa ga Allah, wanda idan kuka riƙe shi ba za ku ɓace ba har abada, su ne Alƙur'ani da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma sai aka wayi gari wannan umarni na Allah da manzan Allah an yi fatali da shi. Ahalul baitin an maye gurbinsu da cewa wai yanzu bayan ma'aiki wanda za ka bi shine sahabi, wanda kuma ba haka Allah ya gaya mana ba, ba haka manzan Allah ya gaya mana ba. Idan aka tashi daga ka faɗi haka sai a ce to Shi'a ba sa son sahabbai. Muka ce a'a, ba haka ba ne. Abin da yake shine Allah ya ce mu bi Allah, mu bi manzan Allah. Ya ce mana bin manzan Allah shine bin Allah. Sai ya gaya mana abin da manzan Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, abin da ya hana ku ku hannu. Sai manzan Allah ya zo mana da cewa zai bar duniyan nan, ya bar mana Alƙur'ani kuma ya bar mana Ahalul Baiti, su ne idan muka riƙe su muka bi su ba za mu ɓata ba har abada. To yaushe ne za a zo a ce a'a kuma sahabbai ya bari? Da wani dalili? A ina? A ina Allah ya faɗi haka? A ina manzon Allah ya faɗi haka? Babu inda Allah ko manzon Allah suka ce mana yanzu sun bar mana sahabbai mu bi sahabbai bayan annabi. Kuma na sha maimaitawa, wannan fa maganar ba tana nuna cewa a'a babu sahabbai masu daraja ba. Ina sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu riwayoyin suna cewa lokacin da ma'aiki ya bar duniya akwai sahabbai sama da 120,000. Alal aƙalli mu ce akwai sahabbai 120,000. Sahabban nan kimanin 120,000 da yawa, akwai sahabbai da dama daga cikinsu waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su a cikin Alƙur'ani, kuma aka ce masu wannan ɗabi'a za su shiga aljanna. Amma kuma duk da cewa Allah ya yabe su, ba kuma don Allah ya yabe su shine kuma aka ce mana bayan annabi su za mu bi ba. A'a, yabo daban, wa za ka bi daban. Ba duk wanda Allah ya yaba ne kuma shi kenan aka ce yanzu shi za ka bi ba. A'a, tana iya yiwa wani mutum can yana dokar daji, Allah ya yabe shi saboda ya yi wani abu wanda Allah ya yabe shi, ya masa alkawarin aljanna. Amma kai yanzu wane ne Allah ya ce maka ka bi shi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda za ka karɓi addininka a wajensa?
Annabi ya gaya mana, ya ce Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Waɗannan sahabbai da aka yabe su da mu da muka zo a bayansu da su sahabban, manzan Allah ya ce mana gaba ɗayanmu mu yi riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Waɗanda suke ta kuwar cewa ai duk abin da salafu ba su tafi a kansa ba ba daidai ba ne, dole sai an bi salafu, sun kafa dalilai da wasu ayoyi da wasu riwayoyi, waɗanda kuma waɗannan ayoyin da waɗannan riwayoyin ba sa tabbatar da abin da suke so su faɗa. Mun yi nuni ga maganar Ibn Taimiyya, wanda shine madugu uban tafiya akan kafa wannan aƙida ta salafanci, akan yi mata tanziri da kafa mata dalilai waɗanda suka zo daga bayansa suke irin karɓa ta kwaikwayo na akukuturo, abin da ya faɗa suke maimaitawa, ba wani sabon abu suke zuwa da shi ba. Mun nuna wannan littafi, amma sakamakon muna ba da amsa ne akan abin da suka tafi a kansa, muna ba da amsar ayoyin da suka faɗa. A shiri da ya gabata mun tsaya ne a gurin kafa dalili ko kuma ba da amsa ta ayar da suka kafa, amma saboda wanda bai ga shirin da ya gabata ba kada ya ji mun ɗoro magana daga sama, akwai buƙatar mu fara faɗar dalilin da suka faɗa ta cewa wajibi ne a bi salafu, wajibi ne a bi sahabbai, a ta cewa idan addinin ka ba ta sahabbai ka karɓa ba ka ɓata. Shi isa ma suke kafirta Shi'a, saboda Shi'a addininsu suna karɓa ne a gurin Ahlul Baiti. Don haka muke ce to yanzu ku da kuke cewa salafu za a bi, me dalilin ku na cewa abu salafu? Ibn Taymiyya ya ce ga dalilin mu. A nuna mana wannan littafi. Wannan littafi mun nuna shi a cikin shirye-shiryen da suka gabata. Yanzu ma saboda muna ba da amsa ne ya zamanto kuma har mu gama shirin duk sanda za mu ba da amsa akwai buƙatar mu daɗa dawo da dalilin mu karanta shi. A cikin wannan littafi Majmu'u Fatawa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyya, wanda a cikin wannan littafin yake gaya mana cewa na'am, yake gaya mana cewa a cikin juz'i na 4 kenan, a cikin juz'i na 4 shafi na 1, bayan an tambaye shi cewa wacce ce hanyar salafu wacce za a bi, wacce ita ce in an bi ta ita ce alfirqatun najiya, ita ce su ne firƙa ɗin da za su da in ka bi su za ka tsira a gobe kiyama. Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa amsa yake cewa ƙala ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi wani tafarkin mu'minai, nuwallihi ma tawalla, za mu juyar da shi inda ya juya, wa nuslihi jahannam, mu isar da shi jahannama, wa sa'at masira, makoma ta munana. A nan gurin da ya kafa wanda yake cewa qad shahidallahu li ashabi nabiyhi sallallahu alaihi wasallama wa man tabi'ahum bi ihsanin bil iman. Shi haƙiƙa Allah ya yi shaida ga sahabban annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da waɗanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya musu shaida da imani. Fa'ulima qat'an, sai aka sani ta yanke, annahumul muradu bil ayatil karima, su ake nufi da waccan ayar da ta wuce. Yace qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, waɗan magabata na farko daga muhajirai da kuma ansaru, wallazina taba'uhum, da waɗanda suka bi su bi ihsanin da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yadda da su kuma su ma sun yadda da shi, kuma su ma sun yadda da shi. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, ya tanadan musu aljannatai waɗanda za su tabbata a cikinsu Aljannatai waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinsu, suna masu tabbata a cikin waɗannan aljannatai har abada. Wancananka zalika, wancan abin da Allah ya tanadar musu, huwal fawzul azim, shine rabo mai girma. Wannan dalilin da wata waccan ta zo da ayar da ta zo gaba wacce ba ita za mu nuna ba, su ne dalilan da Ibn Taimiyya ya kafa. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya da wannan aya ta laqad radiyallahu anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayi'unaka, yayin da suke yi maka mubaya'a, tahta shajarati, a ƙarƙashin bishiya, fa alima ma fi qulubihim, sai ya san abin da ke zukatansu, wa fa anzala sakinata alaihim, ya saukar da nutsuwa a kansu, wa asabahum fatahan qariba, kuma ya musu ya saka musu ko kuma ya saka musu da yi musu alƙawarin cewa akwai buɗi mai makusanci da zai zo ya same su. Ka gani, sai a nan yake cewa fa haithu taqarrara, tunda fa haithu taqarrara anna man ittaba'a ghayra sabilihim wallahu Allahu ma tawalla wa aslahu jahannam, tunda abin ya tabbata cewa wanda ya bi wani tafarkin su, a fassarar Ibn Taymiyyah kenan, to ya bar tafarkin shari'a kenan, don haka ya bi tafarkin bata. Wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai juya shi inda ya juya, wa aslahu jahannama, ya saka shi a wutar jahannama. Shine yake gaya mana to yanzu ba ka da wata hanya ta yin addini sai ta hanyar sahabbai, saboda a fassararsa, saboda Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, wanda ya bi tafarkin wani tafarkin mu'minai, ya fassara mu'minai abin da ake nufi a gurin nan su ne sahabbai. Don haka duk wanda ya bi wani tafarkin sahabbai, Allah zai juyar da shi inda ya juya, kuma sai zai sa shi wutar jahannama. To anan ne muke ba da amsa cewa wannan magana ta Ibn Taymiyyah ba daidai ba ce. Saboda menene? Allah tabaraka wa ta'ala cewa yayi wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba manzon Allah. Kaga tafarkin farko, babu yadda za a yi mutum ya zama mumini sai ya zama ata Allah wa ata rasula, ya bi Allah ya bi manzon Allah. Abu na biyu kuma, kada ya kuskura ya saba wa manzon Allah. Shine Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta zo gare shi. Me yasa Ibnu Taymiyya baka tafi wannan tafarkin ba? Wanda ya ba a ce wa man yushaqiqis sahabata ba, ba haka Allah ya faɗa ba. Ta ya ce duk wanda ya saba wa wato manzon Allah. Wato aya ta ce duk wanda ya saba wa manzon Allah, to ya bi tafarkin waɗanda ya bi wani tafarkin muminai, ya bi tafarkin da ba na muminai ba, Allah zai juyar da shi inda ya juya, kuma zai isar da shi jahannama. Me ake nufi a nan? Bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ƙin saɓa wa ma'aiki shine tafarkin muminai. Muminan nan babu bambanci, sahabbai ne ko ba sahabbai ba. Wato abin da ayan nan take gaya mana, mumini shine wanda ba zai saba wa manzon Allah ba. Bin manzon Allah da ƙin saba wa manzon Allah shine tafarkin muminai. Duk wanda ya bi wani wannan tafarkin, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, to ba mumini bane, ya bi tafarkin muminai. Wato kamar mu ce ne, a'a, hanya ɗaya ce ta yin imani, ita ce bin manzan Allah da ƙin saɓa wa manzan Allah. Shi kuma manzan Allah zai nuna maka Allah. Kowane ne mutum, sawa'un sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'in tabi'ina, har izuwa Allah ya naɗe duniyarsa, idan ya zama ya bi manzan Allah sau da ƙafa, bai saba wa manzan Allah ba sau da ƙafa, to shi ya bi tafarkin muminai, shi mumini ne kuma yana kan tafarkin muminai. Wato Allah ya sanya wata hanya wacce ita ce tafarkin da za a hau a yi imani, ita ce menene? Biyayya ga ma'aiki da barin saba wa ma'aiki. Wannan babu bambanci, sahabi ne ko ba sahabi ba ne, duk wanda ya hau wannan turba ya zama mumini. Wanda ko ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabi ne ba sahabi ba ne, kowane ne shi, to ya sauka daga turban muminai. Haka wannan aya take gaya mana. Saboda ana gaya mana lokaci yayi na tafiya hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a biyo mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin dai mu tafi wannan hutu, muna ba da amsa ne ta wato dalilai da jagoran salafawa, madugun salafawa, ya kafa dalilai da cewa ai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya tafarkin sahabbai shine tafarkin da kowa wajibi ne ya bi, duk wanda bai bi ba ya ɓata. Mu kuma muka gaya masa cewa wannan magana ba daidai ba ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu bi Allah, mu bi manzan Allah ne. Ya ce mana wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah. Sannan ya ce duk abin da annabi ya zo mana mu karɓa. To yayin da ya zama ga annabi ya gaya mana hanyar da za mu bi mu tsira a bayansa, ya ce ya bar mana Alkur'ani da Ahlul Baiti, da wani dalili Ibnu Taimiyya da wanda yake bin tafarkinsa za su zo su ce mana a'a, Allah ya bar mana salafu ne, salafin kuma a fassara su da cewa sahabbai, ta yanda cewa daga ka ce Ahlul Baiti Allah ya ce abi, sai a ce maka a'a, shi'a ne, yana zagin sahabbai, baya bin sahabbai. Ma ajiye maganar wannan tatsuniya, shi'a ba shi'a ba, ana zagin sahabbai ba a zagin sahabbai. Mu zo mu kalli me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. A nan sai mu daddale wane ne yake kan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan barazana da wannan cika baki da cewa wane shi'a ne, a ajiye ta gefe. Saboda haka muka ce a ɗauko dalilan nan. Ba dai kun ce sahabbai aka ce abu ba, ba kun ce duk wanda ya addinin nan ta gurin sahabbai za a karɓa ba? Muka ce muku a'a, manzan Allah ya ce mana Alƙur'ani da Ahlul Baiti su za a bi. Kuka ce a'a, sahabbai za a bi. Muka ce to a ɗauko dalilan nan mana. Mun ji dalilin aya ta farko da muke karantowa, Ibnu Taimiyya ya karanto ya ce: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Cewa wannan hanyar tana nufin cewa tunda Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, duk wanda ya bi wani tafarkin mu'minai, ya ce mu'minai a nan gurin ana nufin sahabbai, don haka tana nufin duk wanda ya bi ta wani tafarkin sahabbai, Allah zai juyar da shi inda ya juya, a isar da shi jahannama. Muka ce wannan ayat tana nuna cewa a'a, Allah ya sanya wani layi, ya sanya wata hanya ce wacce idan aka hauta za a samu imani. Duk wanda ya hau a hanyar nan, sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'u tabi'ina ne, ko mu da muka zo a wannan lokaci, ko waɗanda za su zo a bayanmu, har izuwa Allah ya naɗe duniyan nan tasa, Allah ya ajiye tafarki guda ɗaya na imani, shine biyayya ga Allah da manzan Allah. Duk wanda ya saba wa manzan Allah, ko sahabi ne, to ya sauka daga kan turba. Duk wanda ya bi manzan Allah, ko wane ne shi, to ya hau kan turba. Wannan ayar haka take gaya mana. Sannan abin da za mu ƙara da shi, idan za ka kafa dalili da irin wannan, ya kamata ne a kalli gaba ɗaya waɗanne ayoyi ne suka yi magana a kan sahabbai, sai mu zo mu tattara ayoyin nan. Ba kawai ka je ka ɗauko aya ƙwaya ɗaya ba ka fassara ta da yadda ka ga dama, ka je can ka ɗauko wata ayar daban da take magana a wani kan wani abin, ka ƙara fassara ta da yadda ka ga dama, ka ce kuma a haka za ka gina aƙida, kuma ka ce duk wanda bai bi aƙidan nan ba ya zama ɓatacce. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Muka ce ayan nan abin da take faɗa, idan da za mu koma mu fassarar ta, ga fassarar ta yadda take. Idan za mu dawo a nan gaba, za mu ƙara nuna cewa wannan fassarar da muka faɗa ba fa ra'ayin kanmu ba ne. Ai ba ita kaɗai ce ayar Ƙur'ani ba, akwai ayoyi da dama da suka gaya mana babu wani wanda zai sami imanin nan matuƙar ya saɓa wa manzon Allah. Ayoyin nan akan suwa aka saukar da su? A nan za mu ga cewa inda za mu tambaya ita wannan wa man yushaqiqir rasula, za ta ƙara tabbatar mana cewa lalle wannan ayar ba tana nufin wai abu sahabbai ba, bal ma tana gaya mana yadda muka faɗa ɗin nan, saɓa wa manzan Allah ɓata ne. Duk wanda ya saɓa wa manzan Allah nan, ko da sahabi ne, mutuƙar ya saɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ya ɓata. Shi isa za mu ga a cikin tafsiri na Ibnu Kathir da yake gaya mana dalilin saukar wannan ayar, a nuna mana wannan littafi na Tafsirul Qur'an Azim lil Hafiz na Ibn Kathir. A cikin wannan tafsiri na Ibn Kathir, a juz'i na 2, Cikin tafsiri na a cikin wannan juz'i na biyu, a cikin wannan tafsirin nasa, za mu ga a cikin su a tafsiri na Suratun Nisa'i, a yayin da ya zo yana magana akan wannan aya ɗin, ya kawo dalilin da ya sa waɗannan ayoyi suka sauka da ita wannan wa man yushaqiqir rasula da kafin ta. Bari mu karanta, mun fara karantawa shirin da ya gabata. Yake cewa wa qad rawa ibn Marduwaihi min tariq al-Awfi عن ابن عباس قال: إن نفرا من الأنصار غزوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض غزواته، فسرقت درع لأحدهم، فأظن بها رجل من الأنصار، فأتى صاحب الدرع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن طعمة بن أبيرق سرق درعي. فلما رأى السارق ذلك عمد إليها فألقاها في بيت رجل بريء، وقال لنفر من عشيرته: إني غيبت الدرع وألقيتها في بيت فلان وستوجد عنده. فانطلقوا إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم ليلا، فقالوا: يا نبي الله، إن صاحبنا بريء، وإن صاحب الدرع فلان، وقد أحطنا بذلك علما، فاعذر صاحبنا على رؤوس الناس وجادل عنه، فإنه إلا يعصمه الله بك يهلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فبرأه وعذره على رؤوس الناس، فأنزل الله: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Wannan dogon bayani da na karanta shi, in yi bayani, in yi sharhi. Ibn Kathir ya ce ɗan Marduwaihi ya rawaito daga hanya ta Aufi daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce wasu mutane daga Ansaru. Kun ga abin da ya faɗa ko? Wannan mutanen da suke ce mana wai wannan ayat tana cewa abu sahabbai, dalilin saukarta kuma ta sauka ne tana ce mana a'a, ba wani wanda za a bi, Allah ya sanya hanyar imani ita ce bin manzon Allah. Idan sahabi ya zo ya bi wannan aya hanya ɗin, fatsuba lahu wa husnu ma'ab. Idan wani sahabi ya zo ya hau wannan hanya ta bin manzon Allah da ƙin saba manzon Allah, fatsuba lahu wa husnu ma'ab. Yake cewa waɗannan mutanen da suka zo wajenmu, inna nafaran min al-ansar, wasu mutane daga sahabbai mutanen Madina, kaga ba kafirai ba ne ko, gazau ma'a rasulillahi, sun yi yaƙi tare da manzon Allah, fi ba'd ghazawatihi, a ɗaya daga cikin yaƙoƙinsa, fi ba'd ghazawatihi ko ghazawatihi. Fasuriqat dir'un li ahadihim, sai aka sace garkuwa ta ɗaya daga cikin sahabbai ɗin. Fa adhunnu biha rajulun min al-ansari, wato ya ce ina tsammanin wanda ya aka sace, to wannan fa adhunnu biha rajulun min al-ansari za ta iya ɗaukar ma'ana, shin yana nufin an sace wa ɗaya daga cikin mutanen Madina garkuwa, ko kuma a'a, wanda ya saci garkuwan nan ɗaya ne daga cikin sahabbai mutanen Madina. Fa ata sahibu dir'i Rasulallah sallallahu alaihi wasallama faqal, wanda aka sace wa garkuwar, mai garkuwar, ma'abocin garkuwar, sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi: inna Tu'ma ibn Ubayriq saraqa dir'i. Ya ce Tu'ma, wannan sahabi Tu'ma dan Ubayriq ya sace min garkuwata. Falamma ra'a sariqu, yayin da shi wannan Tu'ma din sahabi wanda shine ya sata barawan nan ya ga cewa an za a gano shi, asirinsa zai tonu, amida ilaiha fa'alqaha fi baiti rajulin bare, sai ya tafi ya ɗauke ta ya je jefa a gidan wani sahabin wanda ba shi ya sata ba, ba shi da laifi. Wa qala li nafarin min ashirati, sannan daɗin daɗa, na farko ya sata shi wannan sahabi, na biyu ya je ya ɗau abin da ya sata da ya ga asirinsa zai tonu ya jefa shi gidan wani sahabin don ya masa sharri. Sannan na uku ya je ya gaya wa danginsa cewa ya samu wasu gungu daga cikin danginsa, ya ce musu: inni gayyabtu dir'a wa alqaituha fi baiti fulan. To wannan garkuwar da ya sato ya je ya ɓoye ta, ya jefa ta gidan wane, wasa tujadu indahu, yanzu an zo nema za a same ta a wajensa, za a same ta a wajensa. Fantalaqu ila nabiyillah, Sai kuma wannan ku duba fa wannan fa ya sata, da ya ji asirinsa zai toni, ya je jefa gidan wani bawan Allah ba shi da laifi. Sannan ya haɗa danginsa ya je ce musu ya jefa wannan garkuwar gidan wannan sahabin. Sannan kuma suka haɗu saboda su yi sharri, su waɗannan mutanen fa suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk da sun san ɗan uwansu ɓarawo ne, amma suka ce da manzon Allah, ya manzon Allah, inna sahibana bari'un, wannan abokin namu, ɗan uwan nan namu fa ba shi da laifi. Wa inna sahibar dir'i fulan, wanda ya saci garkuwan nan wane ne, suka yi wa wani sharri. Wa qad ahaqna bi zalika ilma, ƙarya suka ce kuma mun kewaye da sanin haka din, ma'ana mun san haka, abin da muke faɗa ba zato ba ne. Subhanallah, aka yi sata, aka tuhumi wani, kuma aka yi ƙarya, ƙaryar bata ƙare ba, aka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su wane ne suka yi wannan abin? Sahabbai ne. Saboda haka da suka tafi suka ce fa'azur sahibana ala ru'usin nas, yanzu ya manzon Allah ka zo ka bawa, ka wanke wannan ɗan uwan namu a gaban mutane, wajadil anhu, ka kare shi, fa innahu illa yasimu Allah bika ya halak, idan Allah bai kare shi da kai ba to zai halaka, saboda yanzu an zo an tona masa asiri yayi sata, to fa zai halaka. Fa qama, amma fa su ba sa tsoron cewa wanda bai laifin nan ba a je a jefa masa abin da bai laifi ba, a zarge shi, a zo a ga abin sata a wajensa, a tona masa asiri ya halaka, an masa sharri. Ba sa jin tsoron wannan, amma nasu suke karewa. Kuma sahabbai ne, ba wasu ba ne. Shikenan me Allah ya sau faƙama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzan Allah suka ce, sai manzan Allah ya tashi, fabarra'ahu, sai ya wanke shi, wa'azarahu, ya uzur, ya ba shi uzuri ala ru'usin nasi, a gaban mutane. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. A suka ce Allah ya saukar da wannan aya, haƙiƙa ya kai annabi Muhammad, inna anzalna ilaykal kitaba, mu haƙiƙa mu mun saukar da littafin nan zuwa gare ka bil haqqi, da gaskiya, alqur'ani kenan, litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da doka da Allah ya nuna maka, wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zama kana wato mai husuma da kare waɗanda suke kha'inai. Waɗannan sahabbai ɗin Allah ya ambace su da maha'inta, sahabbai ne, Allah ya ce musu kha'inina, maha'inta. Allah ya ce kuma kada ka kasance kana kare su. To da wani dalili za a zo a kare maha'inci? Mutum ya sata, ya ɗau abin sata ya jefa wani wanda ba shi da laifi, ya haɗo danginsa su je su yi ƙarya gurin manzon Allah, su ce annabi ya zo ya kare nasu. Allah ya shiga cikin lamarin. Shine Allah yake cewa, wannan Ibnu Kathir ne ya kawo, ba ni ba ne, yake cewa ya qulu hukum bima anzalallahu ilayka fil kitabi. Ibnu Kathir yana fassara wannan cewa ai ana nufin ka yi hukunci da abin da Allah ya saukan maka a cikin wannan alqur'ani, wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah, inna Allah kana gafurar rahima, haƙiƙa Allah ya kasance gafurun mai gafara ne, rahiman mai jin kai. Yake cewa kuma wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kada kai jayayya da kare waɗanda suke ha'inta kawo kansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima, Allah baya son maha'inci, Allah baya ƙaunar maha'inci mai zunubi. Akan wa ta sauka wannan aya? Akan sahabbai ta sauka. Allah ya ambace su waɗannan suka yi waɗannan abun, Allah ya ce musu maha'inta, sannan kuma Allah ya ce baya ƙaunar maha'inta. Allah ya ce da annabi kada ka kare su. To a ina Ibnu Taimiyya da waɗanda suke bin tafarkinsa suka gano cewa wa man yushaqiqir rasula cewa wai tana nufin cewa abu tafarkin sahabbai? Idan shi yasa muka ce wannan maganar ba ta da dalili, la a Qur'ani la a cikin sunna. Tana yi wa kashe min to ai ba wannan aya bace, in ce ka bi ni a hankali, bari mu ci gaba da karantawa. A wannan aya wa man yushaqiqir rasul a dai kan wannan qadiyya din ta sauka. Saboda haka sai yake cewa thumma qala lillazina ataw rasulallah, ba ni na ce waɗannan sahabban Allah ya ce musu maha'inta ba. Ibnu Kathir ya ce thumma qala lillazina ataw Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mustakhfina bil kadhib.
Allah ya gaya wa waɗannan sahabban da suka zo gurin Annabi da daddare suka kare ɗan uwansu da ya sata, Allah ya ce musu masu mustakhfin, masu ɓoye gaskiya ta hanyar ƙarya, masu ɓoye gaskiya ta hanyar yin ƙarya. Allah ya ce musu maƙaryata, maha'inta. Allah ya ce yastakhfuna minan nasi, suna ɓoye wa mutane, amma in sun ɓoye mutane, wala yastakhfuna min Allah, ba fa za su ɓoye wa Allah ba. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su a wannan lokacin, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Wannan da daddare din da suka haɗu suka yi mitin, sun san dan uwansu ɓarawo ne yayi sata, suna suka yi mitin su je su yi ƙarya gaban manzon Allah. Allah ya ce ai yana tare da su yayin da suka zama cikin dare ɗin nan sun tafi sun gaya wa manzon Allah abin da yake ba yardajje ba, magana da take ta ƙarya. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah yana kewaye da abin da suke aikata. Allah ya ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, irin waɗannan maha'inta yanzu ku kun zo ku kare su a cikin rayuwar duniya. Wallahi azim waɗannan ayoyin suna nuna mana maha'inci, sawa'un sahabi ne ko wane ne shi, ba ka da haƙƙin ka zo ka kare ha'incinsa. Sahabin da ya kisan kai, sahabin da ya ƙarya, sahabin da ya zina a jalla kuma Allah wal iyadu billahi, sahabin da ya kashe iyalan manzon Allah, sahabin da ya yaƙi iyalan manzon Allah, sahabin da ya ƙaryata manzon Allah, sahabin da ya fito na fito da manzon Allah, ka zo ka kare shi, kauran tsaye ne ga Alƙur'ani. Shine Allah ya ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, yanzu ku za ku zo ku yi jayayya ku kare maha'inta a rayuwar duniya. To shikenan a duniya kana iya yin rufa-rufa ka kare wani, amma faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila, wane ne a gobe kiyama zai zo ya kare su a wajen Allah? Wane ne zai zama majibincin su a wajen Allah ranar gobe kiyama? Ashe kenan maganan nan shine yake cewa ya'ani Ibn Kathir ya fassara ya'ani allazina ataw Rasulallah, ai yana nufin waɗannan sahabban da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mustakfin, suna masu ɓoye gaskiya, yujadiluna anil kha'inina, suna jayayya suna kare maha'inta. Thumma qala, sai Allah ya ce ku ji, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, sahabi ne, tabi'i ne, tabi'u tabi'ina ne, wane ne, duk mutumin da ya aikata mummuna, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafarar Allah daga baya, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Sai ce ya'ani alladhina ataw rasulallahi mustaghfina bil kadhib, yana nufin waɗannan da suka zo gurin Annabi, sahabban nan suna ɓoye gaskiya, amma Allah ya ce wannan aiki da suka yi, wa man yaksib khati'atan, duk wanda ya aikata laifi, aw ithman, ko wani zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya jefi wanda ba ruwansa, faqad ihtamala buhtanan, haƙiƙa yayi tafka ƙarya, ya zo da buhutani kuma ya aikata zunubi mabayyane. Ya'ani as-sariqu wallazina jadalu an sariqi, wannan yana nufin fa wannan sahabin da ya sata da kuma sahabbai danginsa da suka zo suka kare shi. A nan ma da yake ba riwaya ba ce balle ku ce a sanadin ta rarrauna ne, da riwaya ce wannan ƙata'an da sun shafe ta, sun ce ƙarya ce, sun ce ƙirƙirar ta aka yi. Amma ka duba rashin kirki, sai suka ce wai wa hadha siyaqun garib, wai wannan siyaƙi da Allah ya wai ya zo da baƙon abu. La ilaha illallah. Ashe waɗannan mutanen a shirye suke da kowane ne ya taɓa sahabbai su taɓa shi. Da yake Allah ya faɗi magana a kan sahabbai waɗanda suka yi ha'inci, aka yi sata, aka yi ƙarya, aka yi munafunci, aka yi sharri, Allah ya magana a kansu. Ibn Kathir ya zo ya ce wai wa hadha siyaqun garibun, wai wannan siyaƙi ɗin a ruwayan nan da aka kawo, wannan wai siyaƙin garibi ne, baƙo ne. Haka suke wa riwaya, in suna so su soki riwaya sai su ce wai garibi ne. To yanzu ba riwaya ba ce, ba su isa su ce wannan bata inganta ba, Alƙur'ani ne ya faɗa. To sai kuma me suka ce wai garibun ne, wai siyaƙin ta garibun ne.
Subhanallah. Ƙa'ida ce kuka hau kanta wacce ba daidai ba, cewa duk wani sahabi adali ne, cewa tafarkin addini shine sahabbai. Shi kuma Allah ya gaya mana hanya ta gaskiya abu Alƙur'ani da Ahlul Baiti, sai a huta. Saboda idan ka zo ka duba ayyukan sahabban nan tun daga zamanin tun Annabi yana cikin su ba su tsira ba. Duk wanda ya yi laifi Allah baya ƙyale shi, yana cewa an yi kaza, wanda ya kaza ha'ini ne, maha'inci ne, maƙaryaci ne. Allah yana faɗar haka. Saboda haka ka'idar a ce abu salafu wata ka'ida ce da ba ta da tushe, balma ka'ida ce da take karo da Alƙur'ani, ka'ida ce da take karo da sunnan manzon Allah, ka'ida ce da take karo da waƙi'u abin da ya afku. Shi isa muke cewa wannan tafarki na salafanci da wannan dalili, to lallai an yi riko da hanyar da ba za ta ɓulle ba, kuma an yi riko da hanyar da take tana fito na fito ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tana fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya guda ɗaya ta shari'a ita ce a bi Alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.